Idan mutum zai yi auren, ya auri mata huɗu kawai. Da ka kai huɗu ka tsaya, duk jarabarka, duk jarabarka, kada ka wuce huɗu. Wanda ba jaraba ba ne ba, ba jaraba ba ne haka. Duk yanda za ka yi, kada ka wuce huɗu. Daga nan uku ko biyu ko ɗaya. Kaga addini ya haddade al'amarin. Wai amma dan rainin wayo, wa'annan masu wannan addini wanda ba iyakance al'amari. A yanzu nan da muke magana, a cikin wannan wata akwai wanda ya kowa mata wanda ya mutu a ƙasar Indiya ne ko ina ne, yana da mata 70 da wani abu. Kwanan nan ya mutu a cikin wannan wata, amma ba za ka taɓa jin an yi magana a kan shi. Sai ka zo an ce ya kamata kowa ya auri mace guda guda, saboda idan ka auri mata biyu za ka zalunce su, za ku ahi yara da yawa, ba za ku iya tarbiyyantar da su ba, za ku yi kaza. Duka abu na son suka ga addinin Musulunci. A da can wa su babu adadin auren mata guda ɗaya. Ko yanzu su ƴan uwan nasu, ɗalibansu da gare mu, misali waɗanda suka san birni na, misali kamar mu ɗauki Niyami, akwai anguwa musamman za ka iske gidaje na ƙasaita, gidaje na ƙasaita, anguwa ce sabuwa, gidaje na ƙasaita, daga mai gadi ba kowa, daga mai gadi ba kowa. Da mutum ya ɗauka misali kamar ran Lahadi, ya je bakin ɗaya daga cikin wannan gida ya zamna a ƙarfe 6 na sahe, ya ce ba zai tashi ba sai ƙarfe 6 na marece, insha Allah sai ya ga motar wannan mai gidan ta shiga ta fita, ta shiga sa fita, aƙalla ko su 10 ko su 12. Kuma duk shiga da yake, zai shiga da wata yarinya ce, idan ya je ya aje ta kuma ya ɗauko wata. Waɗannan waɗanda suke cewa bai halatta ba, bariki ne ta ce musu su yi mata ɗaya, su ‘yan bariki ne. Su waɗannan su ne suke aikata wannan irin al'ada da ake aikatawa a cikin arnanci. Kaga rashin suwaye tsakanin su da Musulunci, wane ne bai iyakance ba yake mata rututu, wanda zai je ya rinka yin su ba tare da iyayensu sun sani ba, ko wanda ya tsaya akan ka'ida ta shari'a, wanda aka zo aya daga cikin ayoyin Allah kowa ya yi murna, aka zo aka yi shafa fatiha, aka je aka tare, aka yi rakiya, aka zo aka yi kwanakai ana walima a cikin gidan, kowa ya shaida, kowa ya shaida matar shi ce, aka watse. Wanda bayan watanni inda za ta aihu, za a tawo ana murna, ana guda, dalilin ta samu karo. Da wannan da wancan, wane ne ya aikata abin da yake dabbanci? Kaga wanda ya zama kamar taure. Taure ne yana cikin dabbobi. Idan ka ga ya bi wancan, inda za ka tambayi mai garken ya ce mamashi ce. Idan ka ga ya bi wata da gudu, sai ka ce ma kanwar shi ce. Idan ka ga ya bi wata, ya ce yayan shi ce. Wannan da ya tabar shan nono ya kama, wannan kuma da ya bar sha wannan ta kama, sai ka gansu kuma duk yana bi yana musu barbara. Wannan al'ada ta taure ne, al'ada ta taure ne. To irin wannan al'ada ta rashin iyakancewa da akwai ta, sai addinin Musulunci ya zo ya iyakance ta, ya nuna mana cewa gashi kaza, gashi kaza za a yi. Haka da idan da mace mijinta zai mutu, inda mace mijinta zai mutu tana da yara, ko kuma mata ce miji yana da yara mijinta ya mutu, wannan mata ko yaran nan su aure ta su maida ta matarsu, ko kuma yaran nan su riƙe ta su hana mata gado, su hana ta aure, ko ta fanshi kanta idan tana so ta huta daga cikin bautarsu. Ma'aifiyarsu ce, matar ma'aifinsu ce. Haka ake yin, ake cin gadonta ko ake watandanta tsakanin yaran mijin da ya mutu. Haka addinin Musulunci ya zo ya iske su. Addinin Musulunci ya iyakance wannan dokar, ya ce wannan ɓanna ce. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kadda a yi wannan. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa namiji ya kasance a da idan baban shi ya mutu, ko kuma idan mijin sunan shi, idan baban shi ya mutu ya bar mata wadda ba ma'aifiyar shi ba, haka yaro yake mai da wannan mata kamar dukiya daga sauran dukiyoyin ma'aifiyar shi da ya bari. Gado ake cin mace maimakon ta ci gado. Haka da ake. Addinin Musulunci da ya zo sai ya kyamaci wannan al'amari, ya yi watsi da shi, ya nuna cewa lalle wannan bai dace ba da fitra. Innahu kana fahisha, Allah ce wannan alfahsha ce, wa sa'a sabila. Hanyar da ake bi ana aikata wannan, Allah ce ta munana. Sai addini ya nuna mana cewa ashe su wa'annan mataye, iyayen ko kannu ko kaza ko kaza, Shaƙiƙai ne, ‘yan uwa ne, halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu muka halice ku, min dhakarin, daga jinsi namiji, wa unsa, da mata, wa ja'alnakum shu'uban.
عليم خبير.
Kina Allah ya halitta namiji da mace, dan haka bakka ba yanda za a yi ka maida ta baiwarka, ba yanda za a yi ka ɗauke ta dukiyarka. Allah ya yi ta kamar yadda ya yi ka. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake haka domin wani fifiko da kake tamahani kana da shi akan mata, Allah ce kai namiji baka da wannan fifiko. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya kowa fifiko da daraja ana samun shi ne da taqwa, jin tsoron Allah subhanahu wataala, ba da nau'i ba na jinsi. Ba dan kai namiji ba ne ita mace ne ba shikenan kai ne a samanta ita ce a ƙasarka. Allah subhanahu wataala ba ta ganin ba ne Allah ya fifita darajar da Allah ya baka, ba ta ga wannan nau'i na halitta ba ne ba, balle ka maida ta dukiya, balle ka maida ta wani abin da zaka ga zaka yi abin da ka ga dama da ita. Kuma idan mata ce tana ƙarƙashin ka ko mata ce aka bar maka a hannu, Allah subhanahu wataala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وآشروهن بالمعروف.
Ku zamna da su cikin kyautatawa, ku yi mu'amala ta darajantawa da su. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, wanda su da al'adarsu inda mutum zai samu baiwa a hannun shi, shikenan sai ya buɗe ɗaki, sai ya ce ga gidan talla, misali kamar abin da ake yi a Masar. Yanzu za ka ga mota haya. Menene haya a ciki? Mata ne ake ɗauka cikin mota tana yawo. Duk wanda yake so sai ba da dala 40 shi shiga ya aikata lalata shi, mota haka tana yawo cikin gari. Idan ka sabka kuma shi kenan sai a ɗage labulen, wani ma ya shiga. Haka ake aikatawa. Wanda wannan al'ada ce da a arnanci abin da ake yi. Sai mutum ya zo ya kama ɗakuna, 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 ya rinka ya sa mataye a ciki, sai ya rinka kawo maza suna lalata da su, suna bashi dukiya, shi yana kashewa. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa kadda ku yi haka, kadda ku rinka tisasa mataye wanda suke ƙalƙashin ku zuwa ga aikata aiki na zina, kuna ɗaukan ujurahunna, kuna ɗaukan ladaye da ake ba su, kuna ɗaukan abin da albashi, ku ɗauki abin da aka ba da akan abin da aka yi na lalata da aka yi da su, ku ɗauka wannan kamar wani shago ne naku, kamar kuna sai da mutuncinsu, kuna saida su, ku kuna amsan wannan dukiya. Haka aka kasance ana mamaci a dacen, wanda kuma har yanzu a irin ƙasashe na arnawa ko inda ake ɗabi'a ta arnanci, wannan abun ba abu ne wanda ya zama cewa ya ɓoye gaban ɗaya. Sannan haka addinin musulunci na daga cikin alama na karamta mace da addinin musulunci ya lazumta mata ta yi ilimi. Addini ya ce mace kar ta zauna da jahilci. Wannan wallahi yana daga cikin manya-manyan matsayi da addini ya ba mace na cewa ta yi ilimi. Duk wani malami, duk wani mutum da za ka ji ya ce ma mace karatun mace haramun ne, wallahi shine haramun kuma shine jahili. Wannan jahili ne. Idan kana neman jahili original, idan ka zo wajen shi kenan kaka wuce. Sabida alama ne na daraja kike ilimi. Babu abin da ake samu na ɗaukaka a duniyan nan, ba abin da ake samu na ɗaukaka a gobe kiyama face ilimi yana da alaka da ilimi. Ilimi na duniya, ilimi na addini abu ne wanda addinin musulunci ya hore mace ta ringa yi. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, yake cewa mataye sun yi tawaga sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka ce ma ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, mazaje sun kwashe, sun yi galaba mu a fadarka. Maza kaɗai ne suke zuwa su kwashi ilimi, mu ban ma samu. Maza su suke da damar su zo su zanna, ka zanna tsakanin su, kana ba su labarin addini, kana gaya musu, sai dai abin da suka kai muna. Wani ba zai zo da wuri ba, da ya je gida abin da ya shahi cikin gidan shi yake yi. Wani duk ba duk abin da ya ɗauka ba zai je ya gaya. Suka ce kuma mu ma muna so mu samu tushen abu da gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya musu alƙawali, ya sanya musu rana, ya ce ku rinka zuwa kuma mataye mu taru da ku. Manzon Allah sai ya zo ya musu wa'azi, ya karantar da su addini. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya rayu da mata. Kaga ashe jahili ne kaɗai Zai ce macen da ta mutu a hanyar makaranta 'yar wuta ce. Jahili ne kaɗai zai gai wannan. Duk wanda ya san me yake a addini, hakika ba zai gai haka ba. Kai bal tahiya makaranta al'amari ne wanda ba yaƙin tambayi mijinki ba. Idan da mijinki zai ce kake tafi makaranta, ke wuta kika tafi makaranta, ba ki aikata haramun ba. Idan da mijinki zai ce kar da ki je wa'azi, kika je wa'azi, dole ne ki tafi wa'azi. Saboda alƙawari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbai, kuma akwai hadisai waɗanda suke nuna fitar mace daga gida domin wa'azi ko karatu neman addini abu ne wanda mijinta bai da haƙƙi a cikin haƙƙin Allah ne. Don haka daraja ce babba da addinin musulunci ya ware ma mace da ya bata hanya na neman ilimi. Don da ilimi ne kwakwalwarta za ta waye, da ilimi ne za ta gano addinin musulunci shine addinin ta na rayuwa, da ilimi ne za ta gane wace irin rayuwa ya kamata ta yi a unguwarsu, da ilimi ne za ta gane wani irin rayuwa za ta yi tare da mijinta da yaranta domin ta tsira. Amma idan ya zama cewa mace bata da ilimi, to zai zama ko da yaushe za a rinka amfani da ita ne a lokacin da aka ga dama, za a rinka amfani da ita ne a yanda aka yi dama. Akwai wata aya a cikin Suratul Nahl, aya ta 103. Allah subhanahu wata'ala ya kai wannan aya, wadda aya ce idan muka koma muke ta tadabburi a cikin al'amarinta, za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana irin daraja da mace ta samu bayan zuwan addinin musulunci da ɗaukaka, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya matsayo ta, ya nuna cewa matsayinta da namiji matsayi ne wanda Allah subhanahu wata'ala bai raba su a wajen shi ba. Allah ce man amila salihan min dhakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min dhakarin aw unsa, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai ya isa haka. Amma Allah ya ce min dhakarin, namiji ne, aw unsa, ko mace. Kaga babu bambanci wajen abin da za a ambata tsakanin namiji da mace. Allah ce wa huwa mu'minun, wannan mutum yana mumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai kyawu mai daɗi a nan duniya. Wal najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Gobe kiyama Allah ce za mu saka ya musu sakamakon su da mafi alkhairin abin da suka kasance suna aikatawa. Duk matar ko mijin da ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya aikata aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wata'ala zai taimaka mai wajen samun rayuwa mai daɗi a nan duniya, sannan kuma gobe kiyama Allah ya saka ya mai da sakamako mafi alkhairi. Da wannan yake nuna cewa ashe ke mace kada ki rinka ɗaukan kamar yadda ake gaya miki cewa musulunci ya cuce ki, musulunci ya miki kaza, musulmai ba san kiman mata ba, musulmai ba san kaza ba, ba san kaza ba. Ki ɗauka wannan maganar kamar haka ne, hakika wannan yaudara ne. Sai ki tuna kissa da na baki na wannan dila da wannan tsuntsu. Ba abin da ake so a miki shine a raba ki da alkhairin da yake tare da ki, daga baya sai a yi watsi da ki. Akwai maganonuwa na su waɗannan mutane waɗanda suka yi wanda yana rubuce a cikin littattafansu. Sun yi ta tunani ya za su kawo cikas a rayuwar musulmai. Su daman tun rayuwarsu tunaninsu shine sun rubuta shekaru aro-aro, so suke su tarwatsa musulmi, so suke su yi ƙiyayya da musulmai. Suna nan suna ƙiyayya kullum, abin da suke so ya za su wulaƙanta musulmi. Don haka aiki da za su yi gaba ɗaya, wallahi dukkanin shi yawancin shi yaudara ne. Duk abin da kaga arni yana yi a ƙasar musulmai, wallahi yawancin shi yaudara ne. Za ka iya samun kashi kaɗan daga cikin da yawa na arnawa waɗanda aikinsu suna yi ne kawai don suna ga ko mutane ne. Amma duk wani taimakonsu, duk wani agajinsu, duk wani butu da suke kawowa, wallahi ga baki ɗayan shi yaudara ne. In suka zo suka ce za su yaƙi makiya a cikin ƙasarku, to sai sun zo da bindiga sun raba ma makiya dubunnai, sai su kashe makiyi guda biyu. Wala Allah wanda za su kashe ba makiyan ku ba ne ba. Idan suka ce za su zo su taimaka muku da dukiya, wallahi abin da za su kawo muku na dukiyar nan sai sun raba ku da kashi 100 ko limkin ba limkin wannan dukiya da suka baku na daraja da gare ku addini, sai sun raba ku da wannan. Ta haka mu shiga hankalinmu, kada abin duniya, kada abin duniya mu bari ya sanya mu mance irin alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya muna, mu rinka wulaƙanta Mu riƙe mutuncinmu, mu riƙe addininmu, mu yi alfahari da mu musulmai ne, mu yi alfahari da mazajenmu musulmai ne, mu yi alfahari da muna cikin gidajen musulunci. Wallahi ya ishe mu alfahari, ya ishe mu duk abin da muke buƙata. Kai musulmi, wannan rayuwa ta duniya ba komai bace ba, rayuwa ce mai karewa. Jin daɗinta da rishin shi duk wata rana zai zama labari. Wanda suka ji daɗi, iyakan jin daɗi, da yawa daga ciki yau sun tafi. Waɗanda ba su ji daɗin ba, iyakar wahala, sun tafi. To kai ma dan ka ji daɗi ba zai hana ka tafi ba, ko dan kana cikin wahala ba zai hana ka tafi ba. Da haka me zai hana kowace daga cikinmu ta tsaya bakin karantarwa na addininta na musulunci? Me zai hana kowace daga cikinmu ya zama babbar himmata abin da za ta aikata? Addini nan da ya mini gata, yana so ko bai so? Idan addini yana so, ta aikata tana mai farin ciki domin farantawa addini rai. Idan addini bai ya so, ta yi watsi da shi, ta tilastawa ranta, ko da ranta ya so wannan abun a baya, ta nuna wannan ranta cewa wannan abun hakika ba abu ba ne wanda yake ci gabanta a nan duniya, ba abu ne ci gabanta na rayuwa. Wannan ɗan tsokaci ne kaɗan na muna cikin da yawa wanda yake bambanci tsakanin addinin musulunci da sauran addinai akan al'amari na darajanta mace. Sam sam sauran addinai babu wani al'amari na darajanta mace da suka yi face wulaƙanta ta. Ko yanzu ma ga duk wata mace wadda take da hankali, idan ta tsaya ta yi tunani, abubuwan da ake so a gan ku a gaba-gaba, abubuwan da ake so a sanya ku a cikin shi, wallahi ba wani abu ne na mutunci, abu ne na wulaƙantawa. Na daga cikin ababe da suka ɓata min rai a wannan shekara, na daga cikin ababe da suka ɓata min rai a wannan shekara, wanda wallahi kafin in tuna zan yi wa'azin nan a yau ma sai da na tuna wannan abu, a yau ma sai da na tuna shi kuma sai da na yi bakin ciki, shine akwai wata yarinya ɗan nan garin wadda ta je ta ciri kart na tafiya soji. Ta ciri kart za ta tafi soji, da aka zo ɗaukar soji ya tafasa, saboda tana da wani wanda take ba shawara, sai ya ba ta shawara ya ce kar ta tafi. Sai aka samu wani daga cikin shugabanni a cikin garin, daga cikin shugabanni, wai yana mata nasiha, sai yake ce mata, abin da yake ce mata, wai wa'annan mazajen da suke cewa kan da ki tafi soji, wai ba za su aure ki ba, gara ki je sojin ya yi miki mutunci. Abin da ya gaya mata, ya kurara ta, ya ziga ta, ya ziga ta, aka ce a haka ne ta tafi, ko ban san wani abu makamancin haka. To kaga irin wannan shawara da ya bata, wallahi ya yi daidai da irin shawarar da arnawa suke so da mu. Wace irin shawara ce wannan? Dole ne dan ina gaya, dan ina wa'azi, dole ne idan na zo na tara mata ina karanta da su, dole ne na auri matan nan gaba ɗaya zai nuna cewa ina ƙaunar su? Shi ba ne ba. A matsayin kowace mace da muke rayuwa da ita, kowace mace tana da daraja, tana da matsayi, wannan kuma tana da haƙƙi namu na nasiha. Nasiha shine mu ga nuna wa junanmu hanya da muke tamahani shine hanya ta tsira, ko hanya da Allah subhanahu wataala da manzon shi mana bayani shine hanyar tsira. Wannan shine nasiha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nasiha. Addini dan nasiha ne, a gaya wa juna, a ba juna shawara mai kyawu. Wannan tabbata bai bata shawara mai kyawu ba, dan na san ba zai ba mu mashi shawara ba ta tafi soji, ba zai ba matar shi shawara ba ta tafi soji, ba zai ba kanwar shi shawara ba ta tafi soji, ba zai ba ɗiyar shi shawara ba ta tafi soji. Amma kuma ya ba ɗiyar wa'ansu, wala Allah wata rana ma'aifiyar wani ta tafi soji. Don haka wannan zalunci ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu irin daraja da gare mu a cikin addinin musulunci domin mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Abin da na faɗa wanda ya daidai, Allah ba mu lada ga baki ɗaya. Abin da na kuskure kuma, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mu, Allah ya manta da kowane kurakurai. Allah ya nuna mana hanyar shirya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala marasa lahiya, Allah subhanahu wata'ala ya ba su sauƙi, Allah ya sanya kafara ne. Ya kuma waɗanda suka rage mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala muke roƙa ya gafarta musu, sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura in tamu ta zo, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ya kama da kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Wannan ƙarshen damana da muka shigo, manoman mu sun yi noma, suna nan suna kallon amfani ya kusa nuna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya a ci amfanin lafiya. Allah ya kai shi har ƙarshe.
Lafiya, Allah ya albarkace shi. Wanda yake tamanin samun buhu ɗaya, Allah ya sa ya samu buhu biyar. Wanda yake tamanin samun kaza, Allah ya samu fiye da haka. Alkhairi ne da albarka ta Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah a cikin shi. Allah ya sanya albarka a cikin gidajenmu, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya sanya albarka a cikin dukiyarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci yaranmu da matanmu da iyayenmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, aka sina alkhairi, Allah ya juwa mana daga alkhairi. Waɗanda suka mana wasiyoyi na addu'o'i su ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Kafin mu shigo nan da ɗan kaɗan, akwai wani ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare rayuwar shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwar shi da daddare ta ga hanyar wasu ɗan fashi da suka shiga cikin shagon su suka halbe shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zama mai shahada da sauran dukkanin mamatan mu musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya haske da annuri a cikin kaburkansu. Allah ya sa aljanna ita ce makomarsu. Idan akwai tambaya, Allah ya sa na sani na amsa, idan kuma babu.